Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Mugunta kashi na 29. Bismillahirrahmanirrahim. Lafiya, ya amsa a daƙile. Bata damu ba, ta saki hannunsa, sai ta miƙe ta zo ta tsugunna gabansa. Ta kama ƙafarsa ta cire masa safa. Sai ta ja bawon ruwan nan ta ɗaga ƙafarsa duka ta sanya a cikin ruwan. Nan take Ubaidi ya limshe ido domin ya ji daɗin jin ɗumin ruwan. Libabatu ta shiga murza masa kafar a hankali tana massaging ɗinsu. Ta yi kamar na minti 5 sai ta bar kafafun nasa a cikin ruwan. Ɗumin ya ci gaba da ratsa shi. Nan da nan ya ji gajiyarsa ta ragu. Mind ɗinsa ya dawo jikinsa. Sirrin sanya kafa a cikin ruwa shine da zarar mutum ya gaji sosai sai ya samu ruwan zafi. Aka sirka yadda ba zai ƙona jiki ba, sai a sanya kafa a ciki. Ko da ba a murza su ba, to haƙiƙa suna saurin saukar da gajiya. Duk yadda kan mai gida ya ɗau zafi a wajen aiki, wannan shine sirrin farko da zai fara warware masa tunaninsa. Matan gida, sai ku ƙoƙari ku gwada, domin kuwa akwai fa'ida. Yana daga cikin sirrin riƙe zuciyar miji, musamman idan kina da kishiya ba ta yi masa haka, to kin amshi kambu. Wannan kaɗan daga cikin azancin Rahama Kabir. Libabatu sai ta miƙe ta isa kicin, ta ciro kunun aya ta sanya a jug, ta ɗaura ƙaramin tire tare da kofi. Ta fito falo ta ajiye a center table, ta dawo ta ɗiba wa Ubaidu kan ta miƙa masa. Ba musu ya amsa tare da bismillah ya sha. Wani irin daɗi ya ji a makoshinsa tare da harba ƙwaƙwalwarsa yadda kunun aya ya kai masa. Ba shiri ya kafa baki a kof ɗin sai da ya shanye kafin ya miƙo mata kofin. Tun da yake zai ce bai taɓa shan kunun aya mai irin wannan daɗin ba. A lokacin sai ta ajiye kofin ta koma wajen ƙafarsa. Kan ta cire su a ruwan ta goge su da ƙaramin hankacin. Ta janye ruwan ya ajiye a ƙafar a ƙasa. Bayi ta shiga ta zubar da ruwan ta ajiye bahon ta fito. Ta matso masa da center table ɗin. Don a yadda ta ga ya sha kunun ayar ya yi masa daɗi ko da bai faɗa ba. Sai ta wuce ɗakinsa ta shiga toilet ta haɗa masa ruwan wanka. Duk da wannan ne karanta na farko, sai ta saka ruwan da zafi saboda bata san ya yake son zafin ruwan ba. Ta gama ta fito ta tsane shi ta same shi yana shan kunun, ta zauna gefensa tana cewa, "Na haɗa maka ruwan wanka a bayi, za ka yi yanzu ne ko za ka ci abinci? Bari na fara wankan." Ya faɗa yana miƙewa sai ya ajiye kofin ya wuce ɗakinsa. Ta bi shi a baya, a gabanta ya zame kayansa. Ya rage singileti da gajeren wando. Sai wani sunne kai take ba ta so ta gan shi a haka. Shi ko bai ma lura da ita ba, ya shiga toilet abinsa. Ta miƙe ta ɗauki kayan ta sanya a gefe. Sai ta buɗe wardrobe ta ciro masa doguwar milk ɗin riga tare da wasu singileti da wando ta ajiye a gefen gadon. Sai ta fita ta koma kicin ta haɗo masa abinci. Ta kawo falo ta ajiye a kan kafet. Sai ta ɗauki jug ɗin kunun aya ta koma kicin. Ta ƙaro sai ta dawo ta ajiye a inda ta jera abincin. Ta zauna a kushin tana jiran ya gama ya fito. Minti 15 ya ɗauka ya fito daga wankan. Ya kalli rigar da ta ciro masa ya guntun murmushi ya ce a ransa, "Me wannan yarinya take nufi? Wato kenan ba ta zaɓi saki ba shine ta sauya salo. Duk ki gama iya yinki." Sai ya goge jikinsa ya ɗauki kayan ta fito masa da shi. Ya sanya sai ya adana wancan da ya cire a wajen kayan datti. Ya fito falon ganinsa cikin kayan da ta zaɓar masa ya sa ta farin ciki. Ko babu komai hakan ya nuna mata bai da wahalar sarrafawa. Ya zo ya zauna gaban abincin ta shiga serving ɗinsa ta gama tare da miƙa masa hannu ya wanke. Sai mamakin yadda ta iya sanin abin da yake so ta girka masa. Ko da yake daga bisani ya yi tunanin ƙila ta tambayi Rahima ne. Ya wanke hannu ya soma cin sakwara. Loma farko ya tabbatar da iya girkinta. Ita ma ta wanke hannu ta sanya a cikin plate ɗin ta zuba masa. Bai ce mata komai ba suka ci gaba da ci. Babu wanda ya tanka wani har suka gama. Suka kora da kunun aya. Ta kwashe kayan zuwa kicin ta bar sauran kunun aya. Ta maida kan center table ta ajiye. Ya miƙe ya koma kan kushin ya haɗe kafa ɗaya kan ɗaya. Ya ɗauki remote ya sauya tasha ya ci gaba da kallo. Yana yi yana danna waya tare da kurɓar kunun aya. Har ga Allah ya ji daɗinsa sosai, har bai iya misaltawa ba. Hatta abincin ya yaba da shi sosai. Sai dai bai nuna mata ba a fuska, tana nan a tamke. Ta fita ta zauna kusa da shi, bai kore ta ba. A hakan ya kallo sosai wajen ƙarfe 11 ta miƙe ta wuce ɗakinta. Ta sanya kayan bacci ta fito ta shiga ɗakinsa ta kwanta kan gado tare da shiga bargo. Sai wajen 12 saura ya miƙe. Ya shiga ɗaki sai ya same ta kwance bisa gadonsa. Ya yi mamaki don bai zaton za ta iya wannan ƙarfin halin ba. Ya zame doguwar rigarsa ya rage singileti da wando. Ya kashe wuta ya zo ya kwanta a gefe, ya addu'ar bacci ya rufe ido. Nan take ya ji mararsa ta harba.
Wato alamun kunun aya ya soma aikinsa. Duk ya ji shi a takure saboda kasancewarta a ɗakinsa. Haka ya ta juyi da ƙyar bacci ya ɗauke shi. Cikin dare sanyi ya ratsa ɗakin sosai da yake lokacin hunturu ne. Ba sun san da suka haɗe da juna ba suka rungume cikin bargo. Kiran sallar asubahi shine ya tayar da Ubaidu. Ganin su makale da juna ya sa shi saurin buɗe ido sosai. Ya zame jikinsa a hankali ya miƙe shiga ban ɗaki. Shawa sosai ji ya kama shi ya riƙe marasa tamau. Da ya rufe ido yake ganin yadda suke makale da juna. Abin ya dame shi da ƙyar ya daidaita kanshi. Ya samu ya alwala ya fito zuwa masallaci. Bai tashe ta ba, kawai motsin buɗe ƙofa ta ji ta farka. Ta miƙe a kasalance sai ƙamshin turarensa take ji a jikinta. Ta yi murmushi ta miƙe ta koma ɗakinta. Ko da ta gabatar da sallah komawa bacci ta yi a ɗakinta bata fito ba sai wajen ƙarfe 7:30. Ta shiga ta haɗa musu kunun tsamiya da ƙosai. Da yake tana da garin kunun. Wake kuma ta wanke ta niƙa a blender ɗinta. Sai wajen 8:30 ta kammala ta ajiye a dining table. Ta shiga ɗaki ta yi wanka ta sanya uniform. Ta fito gudu-gudu ta karya. Har lokacin yana ciki bai fito ba yana bacci. Ta gama shirinta ta samu fefa ta rubuta masa ta tafi makaranta. Cikin gwarancin rubutunta ta ajiye a dining ta wuce. Sai wajen ƙarfe 10 ya farka ya yi wanka. Ya fito cikin ƙananan kaya da alamun fita zai yi. Da yake weekend ne ba zuwa aiki. Shi sa mai bacci sosai. Ya isa dining ya samu saƙonta ya yamutse fuska. Ya buɗe abincin ya cika tumbinsa ya ƙoshi. Kana ya koma ɗakinsa ya ɗauko fefa da biro. Ya rubuta mata saƙo kamar yadda ta bar masa. Ki dafa min fried rice, idan akwai sauran kunun ayan nan ki ajiye min, zan dawo by 2 p.m. na ci abincin rana. Yana gama rubutawa ya ajiye mata tare da kuɗin cefanen 2,000 a center table ya fice abinsa. Zuciyarsa yana gaya masa ya sami yi masa girki da ya saka ta iya da tuntun ya rinka sa tana dafa masa abinci. Sai wajen 12 ta dawo, wanda ma yau malama ta ƙara yi mata tuni sosai, musamman ɓangaren kwalliya da iya girki. Tana shigowa ta hango takarda ta yi sauri ta zo ta ɗauka ta karanta. Sai ta ji farin ciki ya rufe ta, a da ta tafka shirme. Yau ita ce Ubaida ke sanya aiki? Ta yi saurin shiga ɗaki ta sauya kaya ta fito ta kwashe kayan breakfast. Ta wuce kicin da su. Ta fara ɗaura girkin sai ta kammala komai ta ajiye gefe sai ga Hannu ta shigo. Lubabatu ba ta yi ƙasa a wuya ba ta bawa Hannu labari. Ita farin ciki ta yi sai ta taya ta wanke-wanke, ita kuma ta duba kunun aya ta kaɗan ya rage. Sai ta duba sauran kwakwa da ke firij ta fito da shi ta wanke. Ba ta tsaya goge bayanta ba ta yanka ƙanana ta niƙa a blender. Ta tace ruwan ta haɗa cikin sauran kunun ayar. Sai ta ƙara mazarƙwaila kaɗan a ciki. Ta mayar firij ya ci gaba da sanyi. Zuwa ƙarfe 2 saura ta kammala girkin. Ta ɗibar wa Hanne tare da kunun ta wuce sashinta tana santin za ta ci abincin Lubabatu. Ita ma kuma ta yi saurin komawa ɗaki ta yi wanka. Ta shirya cikin riga da wando wanda suka kama jikinta. Ta gyara sumanta ta yi baki ɗinta da ribbon. Ta yi kwalliya kaɗan tare da shafa man baki. Ya soma shining. Sai ta ɗauki cingam ta sanya a baki tana tauna a hankali. Tana tsaye wajen mirror sai gashi ya shigo falon. Ta saki murmushi ta fito falon da sauri ta same shi yana ƙoƙarin zama. Ta yi saurin isa gare shi ta rungume shi. Tare da sauke gwauron numfashi ta ce cikin salon murya, "Barka da dawowa masoyi." Sai ta ja numfashi ta saukar iska akan ƙirjinsa. Ubaidu ya ware ido waje cike da tsantsar mamakinta. Gashi ya ji sabon bakon lamari domin duk jikinsa ya amsa. Sai da ji gumin dukiyar fulaninta. Bai gama dawowa daidai ba ta sike shi tare da cewa, "Kafin ka zauna mu je dining domin abinci ya kammala sai ci, kai kawai yake jira." Ta kama hannunsa zuwa dining ta ja masa kujera ya zauna. Sai ta shiga serving ɗinsa kana ta koma nata ɓangaren ta zauna. Ta zuba nata suka fara ci. Ubaidu ko da ya kurɓi kunun aya ya ji daɗinsa, ya sauya kala, ya rasa yadda zai tantance tsakanin na jiya da yau. Ya san dai tabbas an ƙara masa wani abu a ciki. Haka ya cinye abincin da ta zuba masa ya kora da kunun aya ya ƙoshi sosai. Ya miƙe koma ɗakinsa ba jimawa ya fito. Da alama fita zai ƙara yi. Da sauri ta tashi a kujerar dining ɗin ta biyo shi tare da cewa, "Masoyi, me zan ɗaura na dare?" Kamar ba zai ce kuma ba, sai da ya isa ƙofa ya buɗe kana ya ce, "Ki dafa abinci mara nauyi. Tom, a dawo lafiya." Bai amsa ba ya fice ta koma dining. Dining table ta ƙarasa cin abincinta kafin ta kwashe kayan ta mayar kicin. A taƙaice dai Lubabatu irish ta dafa musu da kaza a ciki. Ta yi shi da ɗan ruwa-ruwa kaɗan tamkar farfesu, amma ruwan ya yi kauri kaɗan kamar faten irish. Ta haɗa musu juice ɗin abarba haɗe da kankana. Bata ƙara masa ba, ya kora da kunu ya ƙoshi sosai. Ya miƙe koma ɗakinsa.
Bata ƙara masa komai a ciki ba, ta bar shi a natural ɗinsa. Ko siga bata ƙara ba, zaƙin fruit ɗin ya isa. Sai ta haɗa komai a dining. Bayan sallar isha'i ya dawo, lokacin ta kammala shirinta da wata rigar kanti 'yar guntuwa, rabin cinya, sannan hannun da siriri, sannan gaban an yi mata wani shige, kusan duk saman breast ɗinta a waje ke. Ta sanya wani hula a kanta wanda ya shiga da rigar. Ta yi kyau sosai, ta sanya dogon takalmi tare da zuba tarurruka a jikinta. Ta fito falon tana taku ɗas-ɗas kamar ba za ta je ba. Ko da ya ganta, jikinsa sai da ya amsa. Ta zauna gefensa tare da kama hannunsa ta gaishe shi. Kayan ta ce su je su ci abinci. A dining suka ci kowanne da plate ɗinsa. A taƙaice da Ubaidu ya yi santin abincin sosai, haka ma juice ɗin ya ƙayatar da shi. Suka gama suka dawo falo. Libabatu ta manne a kusa da shi suna kallo. Tun a lokacin ya fara jinsa cikin wani irin yanayi. Domin kuwa daga jiya zuwa yau, Libabatu ta gama tsima shi ba tare da ya sani ba. A hankali ya ji mararsa ta ɗaure. Sai kawai ya miƙe ya shige ɗakinsa. Ya yi wanka ya kwanta ya ƙi fitowa. Libabatu jinsa shiru ya sa ta miƙewa ta shiga ɗaki. Ta same shi a kwance. Ya ce ba tare da ya waigo ba, "Malama, ki fita min a ɗaki ki je ki sabgar gabanki. Kuma kar ki sake ki zo min nan ki kwana." To kawai ta ce ta fita jiki a sanyaye. Ta kashe komai da falon ta koma ɗaki ta sanya kayan bacci. Ta kwanta rigingine tana cewa a ranta, "Allah ka gani ina yin ƙoƙari na. Idan zamana da shi akwai alkhairi, Allah ka daidaita tsakaninmu. Idan kuma babu alkhairi, ka zaɓa mana abin da ya fi daidai a gare mu." Ta ce amin a fili ta gyara kwanciya. Ta ja bargo, ba jima bacci ya ɗauke ta. Ubaidu kuwa gaba ɗaya ya kasa bacci kusan daren ranar idonsa biyu ya kwana. Domin ya shiga matsanancin sha'awa, amma saboda mugun taurin kansa ya kasa kau da abin da Sara ta yi masa a rai, balle ya amshi Libabatu a matsayin matarsa. Ƙarin damuwarsa yadda ba shi ne mijinta na farko ba, bai jin zai iya kusantar ta. Haka suka ci gaba da rayuwa har tsawon sati ɗaya. Libabatu bata fasa kyautata masa ba da yi masa abin da ya kamata. Zuwa lokacin ya gama galabaita da azabtar da kansa akan kin yadda da ya kusance ta. Har hakan ya haifar masa da tsananin ciwon mara. Sai da ya dangana ga asibiti ya ga likita. Dr. Muhammad ko da ya duba shi ya shiga murmushi ya ce, "Malam, ko ba kai ne angon da aka yi bikinka kwanaki ba? To ya aka yi amarya ta baka da ciwon mara haka? Ko da matsala ne?" Murmushi kawai Ubaidi ya yi. "Ka bani maganin in tafi kawai likita." "Ai babu maganin da zan baka har sai ka sanar da ni matsalarka. Idan ba haka ba, wallahi zan kira Abba na sanar masa." Haka sa masa gaskiyar matsalar. Dr. Muhammad ya yi mamaki ya ce cikin nutsuwa, "Haba Ubaidu, in baka son ta ne, ai ya fi ka sauwaƙe mata. Haka kawai ka cutar da kanka da ita, ya kamata ka zama mai yafiya. Kuma ka duba cewa Allah da kansa muna yi masa laifi ya yafe mana, balle a tsakaninmu. Ta za ka hukunta ta da laifin da ba ita ta aikata maka ba? Ba fa duka aka zama ɗaya ba. Yana da kyau ka gyara tunaninka gaskiya, kuma yarinya akwai haƙuri ma idan wata ce, wallahi da tuni ta kai ƙararka, tunda bazawara ce ta taɓa wani auren, ba kowa ne ke riƙe kansa ba." Likita ya yi masa faɗa sosai tare da nasiha, da yake ya girme masa sosai shi yasa ya fi shi hankali da hangen nesa. Jikin Ubaidi ya yi sanyi sosai. Likita ya ɗaura da cewa, "Maganinka yana wajen matarka, babu abin da zan baka a nan. In ka gyara ka yi wa kanka gata, idan kuma ka ƙi to kanka kake cuta. Ka daure ka gyara alaƙarka da matarka, insha Allah ba za ka yi nadama ba." "Na gode likita, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah zan yi ƙoƙari na gyara." Haka suka yi sallama suka rabu. Ubaidi ya dawo gida. Ya same ta kwance a doguwar kujera, tana sanye da doguwar riga atamfa. Ta miƙe jiki ba ƙarfi ta zauna domin ciwon ta ya motsa. Ganin idonta ya kumbura ya sa ya saurin isa gare ta. Abin da bai taɓa yi ba kenan. Duk tausayin ta ya ji ya kama shi, sai yanzu yake ganin san bai kyauta mata ba. Ya zauna gefenta yana tambayar ta, "Lafiya na ganki a haka?" "Wala gwiwa ta ke min ciwo sai zazzaɓi da nake ji." "Ayya sannu, Allah ya ƙara sauƙi. Bari na je na siyo miki pain relief. Na sha wanda Abba ya siyo min." "Okay." Ya ce sai ya miƙe ya kama hannunta, ta miƙe. Ya kama ta zuwa ɗakinsa ya ce ta kwanta ta samu bacci. Ita ko kallonsa kawai take yi da mamaki, tare da tunanin abin da ya sa ta sauya. Ba musu ta kwanta ya rufa mata bargo. Da yake ta sha magani ba jima bacci ya ɗauke ta. Ubaidi ya zauna ya ƙura mata ido yana ƙara ya fuskar ta kallo. A komai ta fi Sara kyau, ƙarancin shekaru da diri. Insha Allah cikin satin da za mu kafa sabuwar rayuwa ni da ke. Suna dasa soyayya ta a zuciyarki kamar da ke ma a sati guda kika yi ƙoƙarin sanya min son ki a raina. Ya ce a zuciyarsa yana murmushi.
Shi kan shi yanzu ya fahimci yana son ta a ransa. Ya yi addu'ar Allah ya bata lafiya, ya samu ya fara bata martanin kulawa da ta soma bashi. Lubabatu zai ta yi jinyar mako guda kafin ta samu lafiya. A ranar da yamma Ubaidu ya dawo gida da wuri. Ya ce ta shirya za su wani waje da daddare. Sai ya fita ya isa side ɗin Mami. Lubabatu ta yi sauri ta fita zuwa ɗakin Hanne. Ta samu Rahima suna hira tare. Cikin farin ciki take faɗa musu za su fita da Ubaidu. Rahima ta miƙe tana cewa, "Lallai yau babbar rana ce. Ya ka kika shawo kan yayana ne cikin sauƙi, shi da yake da ɗan banzan kishi. Ki cewa akwai lubayya." Ta faɗa tana kanne ido. Lubabatu ta kai mata duka. Ta gwace tana dariya, na ta ce cikin zaƙuwa, "Amma da kin shirya fitan nan naku ko? Don mana shine karo na farko da za ku kafa tarihi. Ai shi yasa na zo ki bani shawara wani shiri zan yi. Ki ɗauki ɗaya daga cikin leshinki masu tsadan nan ki sanya ɗaya, sannan ki amfani da gyale wanda ya dace da kayan. Ki sa takalmi da fos iri guda, ki sha turare masu ƙamshi, sannan ki sanya sarƙa da ɗan kunne masu kyau da abin hannu. Ki naɗe ki fito da kyau." Murmushi ta yi na jin daɗin yadda Hanna ta koro mata bayani. Haka suka taru suka ta ƙara mata ƙaimi wajen shiri. Sai gab da magariba suka rabu ta koma ɗakinta. Ta shirya tsaf tare da gabatar da sallah ta fito falo. Tana zaman jiran dawowarsa. Sai da aka yi sallar isha kafin ya shigo. Ya samu tana ɗakinta. Sai ya ƙyale ta ya shiga nashi ɗakin. Ya shirya gudu-gudu cikin manyan kaya da hula ya fito. Ya same ta a falo har ta yafa gyale shi take jira. Ya iso gabanta ya tsaya, kamshin su ya gauraya waje guda. Ubaida ya tsuguna yana kallon fuskarta da ta sha make up, kyawunta ya bayyana sosai. Abu mai kyau cikin duhu walwali yake yi, musamman a cikin haske, kuma Zara ce cikin tawari. Duk wannan kwalliyar sai da za mu fita zaki yi? Gaskiya ni kam ina kishin wani ya ga min mata haka, saboda wajen taro biki za mu je. Lubabatu ta yi wal da ido ta ja fasali tare da sakin murmushi. Duk wanda ya gani kwalilansa, domin kuwa Lubabatu ta yaya Ubaidu ce kaɗai. Kan wannan ya dame ka, domin kuwa zan taya ka kula da kaina ba tare da na sosa kishinka ba. Wannan yarinya akwai salo, ya ce a cikin ransa, a fili kuma ya ce yana miƙewa. Masha Allah da samun mace kamar ki. Da aka tashi mu je, tun ɗazu suke kira na wai an fara program. Gashi ni ne babban aminin ango a wajen aikinmu. Allah sarki, sai mu hanzarta. Ta ce tana miƙewa tare da sakala hannunta a cikin nashi. A haka ma suka fita yana yaba salonta a cikin ransa. Sun kama hanya cikin gari yake. Ba jimawa suka isa wajen suka shiga. Wajensu na musamman aka kai su, sun yi matuƙar kyau da dacewa. Wanda a wajen wasu daga cikin ma'aikatan suke ta zancen su ba su yi zaton matar Ubaidu ta kai haka ba. Shi yasa yake ɓoye ta. Babu wanda ya santa tunda a bikin su ko fati bai yi ba. Haka aka ci dinner ana haske shagalin bikin live a TV. Sara da ke kallo aka hasko mata su Ubaidu. Sai da ta ji gabanta ya faɗi. Ta tabbatar da cewa Lubabatu ta dama ta a komai. Ta shiga cikin damuwa ta ƙara yin nadama bisa ga rashin nagartaccen masoyi. Gashi yanzu zaman auren ta haƙuri kawai take yi domin kishiya ta sa ta gaba kuma mijin na bayan uwar gidansa. Dole take zama domin tana tsoron kashe aurenta a fara ƙirga auren da ta yi. Ana gama shagalin wajen 10:30 suka fito suka wuce. A hanya sun samu tsaiko saboda wata mota ta bige wani almajiri a titin. Da yake almajiran suna da yawa, suka hau kan titi suna zabga zanga-zanga, dole sai an kai ɗan uwansu asibiti. Haka mutane suka riƙa fita a motocinsu suna zuwa wajen, tare da ƙoƙarin yin sulhu. Ubaidu ma ya fita don ya ga me ke faruwa. Lubabatu tana zaune tana danna waya sai kawai ta ji ana ƙwanƙwasa mata gilas ɗin mota. Ta jiyo ta ga almajiri ne yana bashi sadaka. Sai ta sauke gilas ɗin ta ciro 500 a fas ɗinta ta sanya masa a kwano. Almajirin ya shiga zabga mata godiya. Lubabatu ta zago ido waje domin ta ji muryar mutumin da ba za ta taɓa mancewa da shi ba, wato Haruna. Ta waiga da sauri domin har almajirin ya wuce, ta ce da ƙarfi, "Haruna!" Da sauri ya waigo domin jin muryar Lubabatu da ya yi. Ya dawo jikin motar ya tsaya suna kallon juna, cike da mamakin ganin juna a yanayin da suke. Haruna ya ce cikin damuwa, "Lubabatu, kin ga yadda rayuwa ya dawo da ni? Kin ga yadda alhakinki mutanen da na zalunta ya kama ni ko? Don Allah ina mai neman yafiyarki, domin ke ce kaɗai nake da dama neman afuwarki. Saboda sauran duk ba sa raye, wataƙila idan kika yafe mun zan samu rangwame daga cikin tanadin hukuncin da Ubangiji ya tsaga min." Haruna, ina gidanka, ina manyan motoci, ina macijiyar tsafi, ina manyan kuɗaɗen da suke a ɗakinka na ƙasa. Komai ya shafe ya zama tarihi, na rasa komai Lubabatu, gidan ya ƙone, yanzu haka in kin je, Ya koma wajen zuba bola. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba, wanda a ciki muke saka ran sauke wannan littafi. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa assalamu alaikum. Masu sauraro.